اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Daga cikin abubuwan da suke warware alwala, amma asbabu ne da suke sa abin da alwala take warwarewa ta fito, amma shi karin kansa bai warware alwala. Wannan maganar malamai sun jingina ta ne ga wani hadisi wanda aka samo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane sun zo masallaci ana jiran manzon Allah a zo a yi sallar isha'i, bai fito ba. Ana jira shiru shiru shiru, mutane har suka soma bacci, har baccin ma ya kai sai ka daki ɗan uwanka, sai ka kai mai duka sai ka ji ka farka. Ana zaune ana jiran annabi, can sai annabi ya fito, sai ce a tada iqama. Ya san halin da sahabban suke ciki, sai ce a tada iqama. Aka tada iqama, aka yi sallar isha. Yace to abin da yasa kuka ga na yi jinkiri ba dan kada in takura wa al'umma ta ba, yanzu ne yafi kyau a yi ta. To amma saboda komai in dai akwai mafi sauƙi, shi annabi yake zaɓa wa al'ummarsa. To malamai suka ƙara wannan da wannan. Duk wannan ba ita ce hujjata Malam Abubakar. Hujjata na yi tafiya ta fi a ƙirga da Shehu Malam Mudi, Shehu Malam Mahmudu Salga, Allah ya jaddada masa rahama. Malami ne wanda zan ce iya sani na da shi, iya tafiya ta da shi, ya akhudhu bil azima. Shehu Malam Mudi baya riko da rukusa, da azima yake riko. Dukkan mun san shi, duk wanda yake tafiya da malam ya san haka. A nan misali idan aka ce mun je ko Kaduna ko mun je wani gari ko ina ne, ai kaga in za a yi azhar a iya hada da al'asar, to ba zai yadda ba. Sai ce tunda za mu iya zuwa gida rana ba ta faɗi ba, sai mun je gida mai raka'a. To wannan haka yake. To amma sai na fahimci idan muna zaune a mota bacci yakan ɗauke mu, ana tashi sallah sai shi sai mana sallah. To sai na tambaye, sai na same shi nace aka rama kallah, ni fa ga wani abin da na lura da shi, kuma abin nan ga abin da na karanta, kuma ga abin da ake yi. Sai ce haka ne, abin da ka karanta nan haka yake, abin da nake yi nan haka yake. Ni ma Shehu Malam Tijjani, Allah ya jaddada masa rahama, ya gaya man wani baiti wanda har yanzu ban samu baitin ba, na haddace shi dai. Wa mutawaddin jalisin innama wa in ra'a hulman fala malama. Yace shi man Tijjani a bakinsa na haddace wannan baitin. To wannan shine abin da shi Malam Mudi ya gaya man. To wa'ancan bayanan na ɗazun, to kwalkwalo su ne daga cikin hadisai suka ƙara abin kai. To malam Sha'ibu, ka ji ƙarin lafiya. Yawwa. Amin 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 amin. To sai wanne? Babul amala fi sahwi, babe kenan na yadda ake yin gyaran ita sajadar tarabkannuwa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا قام يصلي جاءه الشيطان فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد ذلك أحدكم فليسجد سجدتين وهو جالس. نعم لا وكذا. Wani baiti? Wato haka ne, yawwa, yayi daidai Malam Abubakar, yayi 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 yayi.
Yayi da Malam Abubakar shi ranarsa kenan. To wannan baitin abin da yake cewa wa mutawaddin jalisin, wanda yake zaune yana da alwalarsa amma ya zauna, in nama in yayi bacci, wa in ra'a hulman, koda yayi mafarki, koda yayi mafarki, ba mafarki wannan na hulumu ba, yawa mafarki wannan na aga kaza, ka je Kaduna, ka je ina ne, ka ga wani kun gaisa, to irin wannan, to fala malama, ya tashi ya sallarsa ba zargi. Amin amin. To amma wannan na faɗe shi ne a babe na kamar yalwata sani. Yawa idan mutum koda a daga tsaye bacci ya kwashe shi ya canja alwalarsa, ya yi kyau, hakan kuma ya fi, saboda nurun ne ala nurun. Shi yawan alwala yawan lada ne. Yawwa, dan kada ka ji wannan ka ce a'a to ai dama alwala nan ta dame ni. A'a, yawan alwala yawan alkhairi ne. Yawwa yawwa. حدثني an gama jinsa? حدثني يحيى زنتدني عن مالك دغ مالك عن ابن شهاب دغ ابن شهاب عن ابي سلمة دغ ابي سلمة ابن عبد الرحمن دان عبد الرحمن دان عوف ابن ابي هريرة dan Auf dan daga shi kuma ya karbo daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce inna ahadakum dayanku idza qama yusalli, idan ya tashi zai yi sallah, ja'ahu shaytan, to sai shaytan ya zo masa, falabasa alaihi, sai ya sa masa wasawasi, hatta la yadri kam sallah, har sai ya zama bai san me ya sallata ba. Fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu haka, falyasjud sajdataini, yayi sajada guda biyu, wa huwa jalisin, yana zaune, wa huwa jalisin, yana zaune. Wannan babu wanda zai shakku akan cewa wasu lokatan sai ya so masalla zai wani tunanin zai zo masa. Gurare guda biyu gurare ne da tunaninnika sukan zo mutum yayin sallah da banɗaki. To wannan shi saboda wancan, saboda kawon mutum ya samu natsuwa, ya samu natsuwa. To wannan kuwa saboda ya shiga fadar Allah ne, kada a bashi wato yayi riba da yawa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu sallah akwai wanda sallarsa in ya gama 9 bisa 10 ya samu, 1 bisa 10 shaidan ya wabce masa, wani 8 bisa 10, wani 7 bisa 10, wani 6 bisa 10, wani 5 bisa 10, wani 4 bisa 10, wani 3 bisa 10, wani 2 bisa 10, wani 1 bisa 10, wani tayar mota yake tashi da ita. Zero. To wannan shi yake, shi yasa mutum ya zamanto sallarsa ta zama tara ta yadda jama'a yake da amfani. Sallar da za ka yi, kada ka ce za ka yi sallah kai kaɗai, ka yi ƙoƙari ka yi sallah tare da jam'i, ko da da kai da wani ne, ku yi sallan ya fiye maka zaman lafiya. Abin da ya sa duk inda aka yi jam'i akwai mala'ikan da Allah zai turo ya ce je ka duba ga mutanen ya suna tare da mu, limamin yana tare da mu ko kuwa. Idan limamin hankalinsa yana wani guri, ce Ubangiji ai zuciya ta yi wani waje, ce to a duba ta wanda suke tare fa, ce Ubangiji ai shi ma duk zuciya tana wani waje. To sai Ubangiji ce to shikenan, to wai tambaya nake, dan wa suka taro? Ce Ubangiji dan kai suka taro. Ce to na gafarta musu dan taro wanda suka yi, sawa'un mutum biyu ne ko mutum miliyan 5 ne.
Yawwa, mutum biyu ne ko mutum miliyan 5 ne, dukkan sai Allah ce na karɓi sallah. To saboda haka ƙoƙari mutum ya rinka sallah a wato da wani yana da matuƙar amfani. Ko da misalin da kai da matarka ne, ke je ki alwala ki zo mi sallah, jam'i ne, matarka jam'i ne, je ki je ke ki alwala ki zo mi sallah. Hasan shi ba haushi haka yake, ke je ki yake alwala ki zo mi sallah. Bai Allah zai tafi ta alwala ta zo. To wannan shine da zaki
Ko nafila ce?
Yayi ko nafila ce. Eh, amma dai farilla ita ake magana, kada ka jefa mu kuma wani guri daban. Yawwa, Malam Abubakar, zan baka wata hikaya ta wata shari'a da wani alkali ya gaya min, amma ba zan faɗa ba a nan. A'a, Malam Ahmad, ai akwai abin da yake ba a bayyana shi ba ko? Eh, na'am, na'am, za su malam. Na'am, sallah da mata, eh.
Idan za ka tsaya, za ka tsaya bayan ka ne ko za ka tsaya?
A'a, bayan ka za ta tsaya, haka malamai suka ce. Kuma Abubakar, yawwa, bayan ka za ta tsaya, haka malamai suka ce. Eh. To sai wanne ne? وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لأنسى أو أنسى لأسنى. Abinda na so in faɗa a nan gurin kafin wannan hadisin na biyu, ɗan adam zuciyarsa an ce da ita kalbu ne, li'annaha tataqallabu. Ɗan adam ba za ta taɓa yiwuwa zuciyarsa ta tsaya guri ɗaya cak ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa matsayi na wusuli sekon ɗaya ake tsaya shi, sekon ɗaya ake tsayawa, ragowan duk mutum buƙatar zai ta faɗa. Ba za ta yi ka tsaya matsayi na wusuli ka wuce sekon ɗaya ba. Kudubi ne zai iya tsayawa a haka, amma waninsa ba zai iya ba. Kana tuntsirawa duk maganar da za ka faɗa kawai son zuciyarka kake faɗa. To saboda haka ba wai rashin tsoron Allah ba ne ka so masalla wasu abubuwa su rinka zo maka, babu damuwa. Muddin dai ka san abin da kake yi, ci gaba da sallarka. Yawa, gwargwadon yadda za ka yi, ka tura abin, ka shagalta da abin da kake kai haka. In ma abin ya ci turmin danya, ko haka ake cewa, Malam Bukatu, ko? To idan abin ya kai matuƙa, ya kai gargara, har ka manta da wani raka'a nawa ne kaga ne kaga abu ya tsurkuce. To an tabo ka ga yadda za ka yi. To wannan saboda kullum Allah so yake mu gane son mu yake, ba wai mu ne muke yi masa wani abin kirki ba. A'a, son mu yake, abin da ma ya ce mu yi din gashi ba za mu iya ba. Ina hikaya nan sai dai Ali, annabi da yake kawo irin wannan maganar ya ce ai babu wanda zai iya yin raka'a biyu zuciyarsa bata yawo ba. To sai maganar haka sahabbai suke ganin kamar ai kila dai da rashin jarrabawa ne. Manzo Allah ya ce to wanda yake ganin zai iya, zan bashi ya jarraba, amma zai yi wahala. Sai dai Ali ya ce zai jarraba. Sai manzo Allah ya ce to in kuwa ka iya yin raka'a biyu ɗin nan, to riguna guda biyu an kawo mai riguna biyu ka san su, to zan baka ɗaya. Wurin da ba ka sai ake gaddama kokowa. Sai dai Ali ya tashi yayi alwala, ya zo yayi kabbara, yayi karatu da yake wani ne shi a fadar Allah. Raka'a ɗaya harkar karatun da sallar kawai ne da Allah ne kawai, wata harka ba ta shigo ba. Raka'a ɗaya aka gama ta lami lafiya. Raka'a ta biyu aka tashi, Ita ma karatu da tunanin karatu da waye da aikin yadda yake da waye shi aka shagalta. To can ana tahiya, yana tahiya sai ce to kaga da annabi zai bar riga wanci na fi santa da wanci. Eh, kawai ya ci gaba da tahiyarsa. Sai ya sallame, da ya sallame sai ya juyo dan annabi. Sai annabi ya ce to in faɗa ko za ka faɗa da kanka? In faɗa ko za ka faɗa da kanka? Sai da annabi ai sai a faɗa. Ya ce to sallah raka'a ta farko lami lafiya, ka shagalta da karatu ba wani matsala tare da kai. Raka'a ta biyu haka, amma a wajen tahiya ga abin da kace ce wallahi haka nace. Sai kaga ba a ci riga ba, Ba ta ci ba.
Riga ba ta ci ba.
To wannan kullum abin da ake so ba wai gajiyawa ba ce, kuma ita sahawu ɗin nan mu fahimci rahama ce Allah ya yi mana da ya ba mu ita. Saboda haka mu fahimci yaya za mu yi ta. Na'am. Na'am. Yalla bai.
Fahimta ta nake son a tabbatar mana da a nan fa iza wajada zalika ahadukum falyasjud sajadatan wa huwa jalis.
A'a, ai fal yasjud fi'ili ne da fa'ili. Mala Abubakar ya ce maf'uli ake nema gurin. Fal yasjud sajada taini. A'a, yalla bai. Fal yasjud yawa sajada taini. Yawa sunu hatu abin da za su yi da shi kenan.
Huwa jalisan.
A'a, yalla bai, ga huwa kuma jalisan ta zo. Ai sai dai jalisun wa huwa jalisun. Yawa.
Akan kalla ni fahimta ta sajada kabli haka ne.
Yalla bai, ba haka ba ne. Ai a nan abin da ake magana, ana maganar sajadar dai ne. Wace kabli da ba'adi wace ce za a yi ta daga tsaye? To ka gani. Ka gani yalla bai. Aina ana magana da ya kawo hawi kai da ka fito baya aka yi karatu aka yi kai aka kawo aka yi cajiya akan harkar nan. Eh, ai ka gani wannan ana son wannan bayanin da nake yi shi ake so a yi a nan, a gane muhimmancin sahawu ɗin da amfanin sahawu ɗin da rahamar Allah a tare da mu da ya ba mu gyaran yadda za a gyara sallah. Yawwa. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه أين جاكو؟ وحدثني عن مالك يحيى زنتدني عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kala ya ce inni la'ansa ni nikan yi mantuwa, saboda kamar yadda ya zo a cikin wato aqida ta Maturidi da Ash'ari, mantuwa a wajen annabi ba aibi ba ne. Yawwa, mantuwa a ce annabi yayi mantuwa ba illa bace, ja'izi ne. Ko kuma a ce annabi ya ji yunwa ja'izi ne, ko kuma a ce annabi ya yi bacci ja'izi ne, ko kuma a ce annabi ya yi rashin lafiya halal ne, amma ba rashin lafiyar da za ta tauye gaba ba. Yawwa, annabi zai yi ciwon ido amma ba zai rasa ido ɗaya ba ko ya makance, ba zai yiwu ba. Annabi zai ciwon kafa amma ba zai zama gurgu ba. Yawwa, annabi zai iya ciwon kunne amma ba zai zama kurma ba. Yawwa, to wannan shine an kunasa ko kuma a'a ni abin da Allah ya ce da ni in yi ba na manta shi, me a gabana da har zan manta da zancen Allah. To ka ji mahallin da annabi ya ce ba ɗayan biyu. Ai mun tuna magana ce da Zule daidai ko? Annabi ya ce ba ɗayan biyu, Zule daidai ce a'a annabi akwai ɗayan biyu. To da annabi ya ga bai fahimce shi ba saboda ilimin Zuliya daini bai kai nan ba, sai annabi ya ce to jama'a abin da Zuliya daini ya faɗa ɗin nan haka yake? Aka ce annabi ai haka yake. To kaga su ma a lokacin ilimin su kenan. Amma annabi da yake ban ƙara ba, ba a rage ba. To kaga annabi da gaskiyarsa. To kaga shine a nan an kunarsa ko kuma ana mantar da ni.
Ni ba zan manta ba. Allah ya ce da ni i kaza ga yadda nake so in manta, a'a, ba dai tsakanina da Allah ba. Sai dai idan Allah yana so ya ji kan al'ummarsa sai ya sa man mantuwar, saboda al'ummata idan haka ta faru yaya za su gyara, tun da su ba iri na ba ne, ni ko ba irin su ba ne. Yawwa. Li'usanna, saboda in ba da yadda za a gyara. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا سأل القاسم بن محمد فقال: إني أهم في صلاتي فيكثر ذلك علي. فقال القاسم بن محمد: امض في صلاتك فإنه لن يذهب عنك حتى تنصرف وأنت تقول ما أتممت صلاتي. وحدثني يحيى زنتني عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa anna rajulan akwai wani mutum sa'al al-Qasim ibn Muhammadin, ya tambaye Qasim dan Muhammad, fa qala, sai ya ce inni la ahimu fi salati, wallahi ni ina samun damuwa a cikin sallata, fa yaksuru zalika alayya, abun yayi yawa in samu damuwa kawai sai in ji wani abu ya zo ya yi man banga banga a zuciya, yana damuna, ko abin da wani ya yi man, ko abin da na yi da wani, ko wani abu in na so masalla sai abin ya zo ya ta damuna. Faƙalar Qasim ibn Muhammad, Qasim dan Muhammad sai ya ce in bi fi salatika, dan ka ji irin haka kada ka damu, ci gaba da sallarka. Fa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, lan yazhaba anka, in dai irin wannan ne ba zai rabu da kai ba hatta tansarfa, sai kai sallama. Dama shaidan ne, akwai shaidanin da aikin sa kenan, da kai kabbara ce to ga mutum ga naka nan fa ya soma, shikenan kawai ya kudo maka ne, ya jawo maka wancan labari, ya jawo maka wancan, ya jawo maka wancan mu'amala. Ka tuna da kaza kuwa? Shin wai wani ya zo kun sadu kuwa? Wani fa ya ce za ku sadu lokaci kaza. Shin ka ansa wani ko ka duba wayannan, ka yi saving din wayannan? Shin wani ko ka duba kaza da kaza? Anya ka wai wani me yasa yake maka kaza ne? Haka dai a jawo wannan duk sai an ya tsaya maka lissafi. To hatta tan sarifa, kana sallama in ka fita sallar, to shi kuma ya gama aikin sai kama gabansa. Wa anta taqulu ma atmamtu salati, kai kana cewa ban cika sallata ba, shi ya gama aikin sa ya tafi. Yawa, to saboda haka ba wai abin da zaka damu da shi ba ne, kawai in dai haka ya same ka, to abin da zaka yi sai ka duba a naka zato raka'a nawa kake jin kayi. To ina zaton dai sallan nan dai raka'a uku ne, anya kai na fa shiga da huɗu, anya. To in ka haka sai ka ƙara ɗaya. Yawwa, ko kuma can sai raka'an nan, a'a kai anya raka'an nan ba ta biyar nake ciki ba, anya. To in ka ƙara ɗaya, in ka ƙara ɗaya, saboda akwai zancen da yake cewa in ka so raka'a cikata, amma ya sha bamban da zancen imamul mazhabi wanda makon da ya wuce wanda muka yi, yake cewa ko da sajada ce ka ɗauko daga ruku'i ta ƙari za ka yi sajada, ya ce ni ina ganin kada ka yi, kai ko da ka yi sajada ɗaya ina ganin kada ka yi ɗaya. To akwai wannan maganar. Abin da yasa waccan magana ta biyu take da warwara ko take da mafita shine sallah mai raka'a huɗu dan arab kannuwa ka ƙara raka'a ɗaya ko biyu, sallar bata ɓace ba. Amma in ka ƙara raka'a huɗu ko da da mantuwa ne, malamai sun ce ta ɓaci. Yawwa, to wannan shine fuskar da cewa in ka so raka'ar ka ƙarasa. Shi kuma Imamu na Maliki fuskar cewa kada ka ƙarasa, ai tunda dai ba daidai ba ne ka tuna, to gintse koma daidai. In ka cika ta meye ma'anarta? Ba ta da ma'ana. Yawwa, na'am. Babu kitabul jumu'ati, wannan shine kitabul jumu'ati, littafi na juma'a. Babul amali fi ghusli yawmil jumu'ati, Wannan nukta za ta yi bayani akan wato muhimmancin wankan juma'a. To wankan juma'a ina so in mana tuni da cewa yana cikin tsari na musulunci, tsarin da ya dace da tafiyar ɗan adam har zuwa duniya ta tashi. A da kafin musulunci ya zo, mutane ba su damu da tsafta ba. Yawwa, kafin musulunci ya zo, mutane ba su damu da tsafta ba. Kuma kafin musulunci ya zo, mutane ba su damu da su kola ba. Yawwa. To ai tun da musulunci ya ce wasu ya baka fatahir, ai kaga daga nan su kola ta tashi. Ka gani, wasu ya baka fatahir, wanda aka ce da shi wasu ya baka fatahir, ai kaga an ce ayi su kola. To saboda haka mutanen da ba su damu da su kola ba, amma musulunci shine addinin da ya zo mutane da tsafta da su kola.
Na zama suka.
Ba jami ko baka san su kola ba ne?
Wanke tana ce wala.
Yawwa, to ai da raji ba ba ai. Wanki. Musulunci shine addinin wanka da wanki. Abin da yasa waɗanda suke zaton kusanci da Allah ba zai yiwu ba da sutura mai kyau, saboda ba su san Allah ba ne. Wanda bai san Allah ba zai san mai Allah yake so ba. To Allah ba ƙazami ba ne, kuma Allah mai tsafta ne, mai son abu mai kyau ne. Yawwa, inna Allah tayyibun, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma abu mai kyau kawai yake so. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ana magana girman kai, sai ce to annabi ni fa gani yadda Allah ya ni mutum ne dan kwalliya a garin nan, ba na son a ce ga wani sabon takalmi ko hancin style din takalmi a ce wani irin nawa, so nake ni na fi kowa kayan ado a garin nan. Manzo Allah ya ce wannan ai ba laifi ba ne, ai mutunta kai ne. Ai abin da ke girman kai a gaya ma gaskiya ka kiya, ka fahimci gaskiya ka kiya, zuciyarka ta ce ba za a yi ba, to wannan shine girman kai. Amma ka sa sutura mai kyau ba girman kai ba ne. Kafin Shehu Ibrahim ya zo, ba zan ce mutane ba su san Allah ba, amma dai yadda Shehu Ibrahim ya san shi ne ba su sani ba. Saboda a lokacin an ɗauka in dai kai na Allah ne sai ka sa riga wato dukun-dukun, kakka kuskura a ganka fes-fes. Ya ce yanzu wannan na Allah ne, gashi fes-fes. Saboda su a gurin su Allah dukun-dukun ne, saboda haka ba ɗan gaban goshi a wajen sai wanda ya zo dukun. Wanda yake fahimtar su, Shehu Ibrahim ya nuna ba haka ba ne. Allah mai ado ne, duk abin da yake da kyau bai kai Allah kyau ba. Duk abin da yake da kyau bai kai Allah kyau ba. To saboda haka yaya mai kyau zai so kazamai su raɓe shi? Kaga ba zai so ba. Saboda haka Shehu Ibrahim kullun shigarsa kai ka ce sarkin wata ƙasa ne, ko a gida ko a waje ko a halin tafiya, yadda kaga Shehu Ibrahim ɗin nan haka yake kullun cikin kamala. Saboda me? Saboda shi yana son ya karantar da mutane Allah a zuci yake ba a riga ba. Wannan riga sa abin da mutane suke so, ba abin da kake so ba. Riga sa abin da mutane suke so, amma abinci ci abin da kake so. To ai cikin mutane za ka shiga. Yanzu misali kamar yanzu aka zo karatun nan dukkan su Hausawa ne, sai na yi zanzaro, sai na zo na zauna, yaya? Eh, ba daɗi. Eh, ai kaga ba daɗi. To amma yanzu misali inda turawa ne da a ce ina jin turanci, idan aka zo za a irin wannan karatun, su kuma in na sa wannan, to shi kenan na zo da abun kallo, in sa shadda trouser in zanzare, to shine na zama kamar kowa. To saboda haka sutura sa wacce mutane suke so, abinci ci abin da kake so.
Amma Allah a zuciya yake. Allah bai haramta maka wato sutura mai kyau ba, bai haramta maka abinci mai kyau ba, bai haramta maka gurin zama mai kyau ba, bai haramta maka abin hawa mai kyau ba. Ba su da alaka da cewa rashin su shine kusanci ga Allah ko samu su shine nisa ga Allah. Allah baiwa ce, ni'ima ce ta Allah, sai wanda ya ga dama yake yi wa. To saboda haka wanka, mutum ne ka gayyace shi ya zo cikin aƙalla mutum dubbanni, dan Allah tun da kai ka gayyace shi za ka so abin da zai tare masa, zai rage masa daraja. Ina fata mu fahimci maganar nan. Mutum ne ka gayyato shi a wata harka taka, gurin nan mutane ne kala-kala za su zo, za ka so abin da zai taɓa mutuncin mutumin nan? To shi yasa musulunci ya ce in za ka je juma'a i wanka, kada ka zo kana ƙayi. Kada ka zo kana ƙayi. Ta fito mara gado. Allah ji ga Alaji ya ce a waje take. Wala su gani kai a wajen ka a waje take. Wato abin da ke ƙari ba wari ba ne, bai kai wari ba. Yawwa, ƙari bai kai wari ba, amma nau'i ne na misalin abin da ya hamami ɗan bashi-bashi na rashin wanka. A'a, bai kai can ba Malam Abubakar, bai kai karni ba. Idan misalin mutum ya tashi daga bacci ya auna kafin ya yi wanka da bayan ya yi wanka, wanne ne jikinsa zai fi ko da a wajensa? Bayan ya yi wanka. Bayan ka yi wanka za ka yi jikinka kamar ya saki, kuma ba wani alamu na kwanciya, duk za ka ji wani wari-wari da abin da ya tafi a jikinka. Wannan shi yasa musulunci ya ce idan za ka zo juma'a to kai wanka, saboda an gayyato ka shiga cikin mutane. Kada ka zauna kusa da wani mai sukola ya sha turaren kai kuma kana ƙari, ya rinka kakkauce ma fuska. To ai kaga wannan, kaga mutuncin sai ka ji ka kagara a gama sallar. Amma tunda ba wani wari a tare da kai, shi ƙanshinsa ya je ta ƙanshinsa, amma kai ba ka da wari, to kaga an tako maka mutuncinka. To wannan shine hikima ta wankan juma'a a ranar juma'a. Yawwa.
Kan makala idan mutum ya gayyaci mutum, sai shi kuma ba shi da rigar da in yana da Fatima ko irin da ya shara ya iya sawa ya
Yayi ban san kowace irin gayyata bace wannan da ya ta Allah ce, kuma na faɗi inda zai gayyaci mutane da inda za su. Ai ban san wannan gayyace waye ya gayyace ka, liyafa ce, waye ya gayyace ka, gwamna ne, sarki ne, wani attajiri ne, mene, ba a sani ba za ki.
Na zakire yake so
Sai wanne? To, حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه. يحيى زنتدني عن مالك دقى إمام المذهبي عن سمي دقى سمي مولى أبي بكر برلن بان أبي بكر دان عبد الرحمن عن أبي صالح السمان دقى أبي صالح السمان ya karɓo daga Abu Huraira, Allah Huraira Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah kira da mun tabbata gare shi ya ce malaikatan sala wanda yayi wanka yawmal juma'ati ranar juma'a guslal janabati irin yadda ake wankan janaba, sun maraha fi sa'atil ula sai ya tafi da wuri-wuri, to fa ka annama qarraba badanatan, Allah zai ba shi lada kamar wanda ya yanka raƙuma ya rarraba ta sadaka, yawwa, ko kuma ya samu raƙuma ya ba wani ita sadaka. To a nan wankan juma'a, dukkan wanka da musulunci ya shar'anta Yana da hikima. Hikimarsa ta farko shine rigakafi. Na fata mu lura. Hikimar musulunci ta shar'anta wanka kowane ne rigakafi. Sannan kuma wani abu ya zo bayan rigakafi, kamar misalin tsaftar jiki, jin ƙarfin jiki, waye waye waye, ga sunan dai. To saboda haka sigar wankan da duk musulunci ya ce a yi kala ɗaya ne, amma inda suke shan bamban wajen niyya. Kaga yadda ake niyyar wankan janaba, yadda ake wankan janaba haka ake wankan juma'a, haka ake wankan haila, haka ake wankan biki, haka ake wankan idi, haka ake wankan shiga maka, haka ake wankan haka, duk wankan da ka san ake yi to haka za a yi. Amma abin da ya bambanta su niyya. Yawwa. To na biyu, musulunci kullum saboda Allah ya fahimtar da mu cewa ba faɗa ruwa yake nema da mu ba, abin da yake sa mu yi da ce mu yi ba wai ƙaruwa yake so ya yi da mu ba, a'a mu ne yake so mu ƙaru da shi. Saboda haka abin bayan an gaya mana hikima ta zaman duniya, wacce zaman duniyar mu za ta yi kyau, to sai kuma a ce da mu to ga wata ajiya. Kaga misali mutumin da yayi wanka aka ce, kaga a nan mafhumi mutumin da yayi alwala ya taho masallacin, kaga ya samu gaira. Kila idan za a bashi ladan raƙumin, to kila sai an sa alamar tambaya, sai an je babban ofisa kana ya zarce ce ba komai ku bashi, domin bai cika ka'idar ba. Maza Allah cewa wanda ya yi wankan juma'a ya taho masallacin juma'a da wuri-wuri, to Allah zai ba shi lada kamar wanda ya yanka raƙuma ko kamar wanda ya ba da sadakar raƙuma. A nan ina sane, na san kila wani zai tambaya ya ce malam to sa'atul ula to akwai saniya kenan, akwai salisa, akwai rabi'a, akwai khamisa. Eh akwai. To wannan ya danganta. Saboda haka tun da wuri nake so mu fahimci a sa'atul ula ka zo da wuri-wuri. To kuma zowa da wuri-wuri ta danganci kowane masallaci da tsarinsa. A'a ba ƙarfe 1 na rana ba. Yawwa. Yawwa ba ƙarfe 1 na rana ba, yawwa Abubakar. Kowane masallaci ya danganta ga tsarinsa. Eh so ake dai ka je masallacin da wuri. Na'am. Wa man raha fi sa'ati thaniyati, wanda ya tafi mai bi masa wajen sammakon zuwa juma'a, faka annama qarbaqara, Allah zai bashi lada kamar wanda ya yanka abin nan saniya. Wa man raha fi sa'ati thalithati, wanda ya tafi a sa'a ta uku, faka annama qarraba kamshan, kamar wanda ya ba da sadakar rago a karana kuma mai ƙaho, ba rago mara ƙaho ba wanda ba zai yi tsada ba. Wa man raha fi sa'ati rabi'ati, wanda ya tafi a sa'a ta huɗu, faka annama qarraba da jatin, kamar ya ba da ladar, kamar ya ba da sadakar kaza. Wa man raha fi sa'ati al-khamis, wanda ya tafi a sa'a ta biyar, faka annama qarraba bayda, ladar kamar wanda ya ba da ladar kwai. Shi Allah duk yawan abin da zaka bashi bai masa yawa ba, domin yana da abin biya. Kuma duk kankanta abin da zaka bashi ba zai rena ba, domin ba mutum ba ne. Inna Allaha shakirun alimun. Duk abin da za a masa duk kankantarsa to yana sane da shi kuma zai gode. Yawwa ba. Ah, gayi gashi yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To ka koda kamar zarra aka yi, to yana nan ya san an yi masa. Ya kuma la Abubakar. Ya zama la Abubakar. To na'am, sai wanne?
فإذا خرج الإمام.
Fa idza kharaja al-imamu, nake zato ko? Fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito, hadaratul mala'ikatu, to sai mala'iku su taho yastami'una zikra, saboda su saurari huɗuba. To a nan nake so mu yi la'akari da wani abu.
Mutane wasu waɗanda saboda rashin sanin hikimar musulunci sukan takura wa limamai rinka yin huɗuba da Hausa. Malamai akwai waɗanda suka ba da hukunci cewa a iya huɗuba da Hausa, amma akwai waɗanda suka tafi akan cewa in dai mutane aka rasa wanda zai huɗuba da larabci a cikinsu, to juma'a ta tsare a kansu. Yawwa, in dai ba wanda zai iya huɗuba da larabci ko kuma ba wanda zai ji larabcin, to juma'a ta tsare a kansu. A nan shi imamul mazhabi ya tafi akan cewa huɗuba ba ta inganta illa bima tusammihi al-arabu huɗuba. Huɗuba ba ta inganta sai an yi ta kamar abin da Laraba suke cewa huɗuba. Yau in kai huɗuba da Hausa ta zama huɗuba? Ai ba ta zama huɗuba ba. Mai malaman nahu suke cewa al-kalamu huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufidu, sai suka ce bil wada'i. Ba kaga bil wada'i dukkan magana da Hausa a wajen malaman nahu kalamu ne? Kaga ba kalamu ba ne. Dukkan magana, dukkan sentence da turanci a wajen malaman nahu ba kalamu ba ne, sai ta zama bil wad'i da larabci. Eh? Ai bil arabiyyati. To saboda haka a nan huɗuba da ake yi babu ko shakka taro ne na mako kuma gargaɗi ake yi, amma huɗuba tana da daraja ta daban, ba kawai gargaɗin ba ne. Idan gargaɗin ne, mala'iku me za su zo su ji? Huɗuba, kowace huɗuba za ta ƙunshi yaban Allah, za ta ƙunshi tsarkake Allah, za ta ƙunshi girmama Allah. To wannan shine abin da mala'iku za su zo su ji. To tunda ma duk ma ka aje wannan, tunda dai mala'iku za su bar abin da suke su zo su ji huɗuba, kuma mutane duk abin da suke, duk harkar da suke, gwamna a ofis ya bari, sarki a gida ya fito, ainihin shugaban ƙasa ya fito, minista waye waye, ɗan kasuwa a kasuwa, duk a fito. Fa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati ko fas'au, kaga fas'au Allah ya ce ila zikrillahi, kowa da kowa a tafi, a bar komai a tafi. To tunda ko aka ce a bar komai a tafi dan wannan zikirullahi din, jin huduban nan, sai kaga yana da muhimmanci. Kuma huduban nan ana yin ta ko ba ka ji, da wanda yake ji da kai kan kan kan, duk abin da ya samu na lada za ka samu. Ba ka jin ko bihin in ana larabci ji kake kamar China ake yi, kamar yadda dai mafi yawan al'adar mutanenmu ai cewa suke, wallahi lima abin da ake ɗin nan ba ma ji, a dinka yi mana da Hausa. To ka ji din haka, ka ji China kamar China ake yi, tunda dai larabcin ne, da kai da wanda ya ji ladar da aka bashi haka za a baka. Inda zai maka zarra kawai yana jin abin da ake faɗa tiryan tiryan, amma wajen lada to kasa kunne ka ji ko tsatsaga ƙasa kada ka yi a lokacin da ake yi. Yawwa Malam Abubakar, jin huɗu ba ibada ce ko da ba a jin abin da liman yake ma'anar abin da liman yake faɗa. To wasu su suna ɗaukar kawai an yi huɗu ba ne dan a ji ma'anarta, ba dan a ji ma'anarta ba. Ai huɗu ba ba ta da iyaka, huɗu ba ba ta da iyaka. In ka zo ka ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma ba ayyuhan nasu taqullah, sai ka ce gafirullahu lana wa lakum, sai a tashi ayi sallah, sai a tashi ayi sallah. To saboda kaga ashe tunda wannan umarnin na Ubangiji da tsarin manzon Allah shine hudubar, saura duk abin da ma baka ji ba kakka damu, kakka damu, ba asara kake ba. Kamar misalin ka buɗe rediyo ne ana labarai na turanci, ba ka jin turanci, in muhimmin abin ne a'a ga a fassara ma da Hausa.
Ko ba ta wani? Na ba ta fahimce ni. In muhimmin abu ne gwamnati ita za ta nemo Hausawa a fassara, amma duk wani abin da za a yi ta yi kaza kaza ka ji ana ta wutsul wutsul duk in ba ka so kashe. In muhimmin abin ya zo har gida za a same ka, a samu mai unguwarka, ai an san inda kake, a samu mai unguwarka, a samu waye naka, a ce ana kiran taro, a ce to jama'a ga abin da ake so, kunji kunji kunji. To saboda haka ita huɗu ba umarni ne na Allah ya ce a kasa kunne a ji, kuma a samu wanda zai yi ta, kuma a yi ta da larabci. Na ƙarshe, huɗu ba ta da iyakar yadda za a yi ta, ba ta da ƙarancin yadda za a yi ta. Kowane mutum gwargwadon yadda Allah ya huwace masa, to gwargwadon yadda zai yi kenan. Yawwa. Saboda haka da za a yi ta huɗu ba ƙwaya ɗaya shekara 100, sallar ta yi, ba wani abu. Shekara 100 a yi ta huɗu ba ɗaya, kowa ya haddace, ta yi sallar, babu wata illa. Na to sai wanne? Na ɗan jajja layi a nan, amma duk na faɗi maganganu. Na? Na, to. Na'am. Sai wanne?
وحدثني عن مالك.
وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه كان يقول: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم كغسل الجنابة. حدث يحيى بن تدين عن مالك دغ مالك عن سعيد بن أبي سعيد بن المقبري دغ أبي سعيد المقبري ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana cewa shi Abu Huraira yana cewa gusul yawmil jum'ati, wankan ranar juma'a, wajibin wajibi ne ala kulli muhtalmin, ga wanda duk ya isa ya mafarki, ka gusulil janaba, kamar yadda ka san wankan janaba ne ga wanda janaba ta saba. Yawa, ko kuma ka gusulil janaba, ana yin sa ne yadda ake wankan janaba, duk yadda ka fasara zai ɗauka. To wannan magana ta Abu Huraira akwai maganganun da malamai suka yi a ƙarƙashinta. Wato gusul yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kai wankan juma'an a ranar juma'an, a yaushe za ka yi wankan? An faɗi yadda za ka yi wankan. To wankan lokacin da tafi aka fi son ka yi shi, amma da za ka yi shi kafin lokacin, to duk wankan ne. Agwa. Saura da ni wasu malamai saboda waccan magana ta farko ta cewa wanda ya yi wankan juma'a kada ya yi bacci, kada ya ci abinci, in yayi wa'annan ya sake. To saboda kallon haka ake ganin a yi shi kusa da tafiya ya fi. Amma akwai zance na biyu za mu tarar da shi nan gaba, in kai wankan juma'a da safe ka fito, to kawai wankan juma'a ne, da alwalarka za ta warware, to shi kenan za ka iya ci gaba da sai dai kai alwalarka, wankan ka yana nan. Amma la'allallah su malamai saboda waccan hikimar wacce na faɗa ta farko, ta hikimar musulunci da ya shar'anta yin wanka, suke ganin idan har ka yi bacci wankan ya ɓaci, ko kuma idan ka ci abinci wankan ya ɓaci, saboda waccan hikima. To kuma Allahu alam. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عن سالم بن عبد الله أنه قال: دخل رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد يوم الجمعة وعمر بن الخطاب يخطب، فقال عمر: أية ساعة هذه؟ فقال: يا أمير المؤمنين، انقلبت من السوق فسمعت النداء فما زدت على أن توضأت. فقال عمر: والوضوء أيضا، وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالغسل. وحدثني عن مالك يا زنتن عن مالك daga مالك عن مالك daga مالك عن ابن شهاب daga ابن شهاب عن سالم بن عبد الله daga سالم بن عبد الله أنه قال ياتي دخل رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo almasjid masallaci, ake cewa Sayyidi Usman ne. Yawmal juma'a, ranar juma'a, wa Umar Ibn al-Khattab yakhutubu, Sayyidi Umar yana hutuba. Fa qala Umar, sai Sayyidi Umar ya ce: A'a a'a, me nake gani haka? Ayyatu sa'at, yanzu ƙarfe nawa ne Usman ka shigo yanzu masallaci? Ƙarfe nawa ne? Ayyatu sa'atin hazi, ƙarfe nawa ne yanzu? Duba agogonka, dubi rana. Fa qala, sai ya amiral mu'minin, Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarkin mu'minai, in qalabtu min as, wallahi daga kasuwa nake, fa sami'tu ni da sai ji ana kiran sallah, fa ma zittu, ba wani abin da na tsaya yi, ala an tawza kai sai kawai sai ne maza maza ne alwala. Fa qala Umar, sai Umar ya ce: wal wuce abin naka da magana a ciki, alwami alwami, ya ce alwala ne ranka ya ce alwala ma alwala zaka ce da ni ka ma yi ranar juma'a, ka ce wai ka zo masallaci wai ka yi alwala alwami, wa qad alimta, kuma ka sani sarai, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana ya amur bil ghusli, yana umartar mutane da su wanka, kai ka ce ka alwala ka kawo masallaci. To wannan wato yana nuna irin yadda sahabbai suke da jibiya yi da gaske akan duk wani abin da yake na daidai, kuma wanda ya dace a gaya masa, wanda zai iya ɗauka shi ake gaya masa. Hausa suna cewa wai san da ya yadda shi ake ɗora wa galma. Yawwa, sai dai Usman ai duk abin da ya shafi shari'a ai ko dukansa aka yi ce na yadda na gode. Yawwa, amma an wai ne aka yi masa faɗa sai ce to ba za a yi sallar ba. A ka gagar mutane ne? To ka gani musamman mutane yanzu idan mutum yana wani abu wanda yake bai dace ba, kace da shi wane kaza, sai ce to ba za a zo juma'a ba ma. To za ka ce da shi?
Wannan tarbiya kar a yi makaruhi ne wannan.
Eh eh Ya daina zuwa, ko da aka ga masa aka ce rakwakwas ya tsu an hada sai dai da ya ce ya an ma daina sallah, an daina Eh, zuwa masallacin ai shine maganar, ai san da ya yadda shi ake dora wa galma.
Ya daina zuwa masallaci. A'a, ba sallar ba.
Na'am, shi wanne. وحدثني عن مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. وحدثني عن مالك يا زنتن عن مالك daga مالك عن صفوان بن سليم daga صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار daga عطاء بن يسار عن أبي سعيد يا كبر daga أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce maza Allah tsira da amince tabbata gare shi kale ya ce gusul yawmil jumu'ati, wankan ranar juma'a, wajibun wajibi ne ala kulli muhtalimin, a bisa dukkan wanda ya isa mafarki, amma wajibi na sunna, sunna wajiba. Yawa, domin idan kai alwala ka zo kai juma'a ba za a ce baka da juma'a ba. Yawa, ba za a ce baka da juma'a ba, kana da juma'a ka. To ga sai dai Usmanu duk da yake da ya sha faɗa. Ya sha faɗa. Faɗan manya. Sai saboda shi san da ya yadda ne. Inda wanne ba za a yi masa magana ba. Ba za a yi masa saboda an san ba ta da ƙara kora shi daji za a yi. وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. وحدثني عن مالك يا زنتني عندك مالك عن نافع عندك نافع An Ibn Umar, ya karbo daga sayyidi Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, kala ya ce idza jaa ahadukum aljum'ata, idan ɗayan ku ya zo juma'a, ma'ana zai taho juma'a, yawa ba idan ya zo ba, yawa dan kada mutum ya ɗauka cewa to sai ya zo juma'a zai ce to da Allah zaki ina wajen wanka.
Na'am. Na'am. Mm.
A'a, idan zai zo juma'a to a nan ne za a yi wanka.
Na'am.
Ya idza arada, yawa idza arada. قال مالك: من اغتسل يوم الجمعة أول نهاره وهو يريد بذلك غسل الجمعة فإن ذلك الغسل لا يجزي عنه حتى يغتسل لرواحه، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في حديث ابن عمر: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. قال مالك إمام المذهب يتي من اغتسل wanda ya wanka yawm al-jum'ah ranar juma'a awwalan naharihi, farkon ranarsa, zaka fito gida sai ka ce kai niyyar wankan juma'a. Ta yuridu bidhalika ghusl al-jum'ati, yana nufin wankan juma'a da wannan, fa inna zalika al-ghusl, wannan wankan la yajzi anhu, ba zai isan masa wankan juma'a ba, hatta ya ghusla, har sai ya samu yayi wanka lirawahi lokacin da zai tafi sallah.
Mm.
Wa zalika, abin da yasa na faɗi wannan magana inji Imam al-Mazhabi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah kira da amin tabbata gare shi, kala ya ce fi hadisi Ibn Umar, a cikin hadisin sai ji Abdullahi dan Umar, idza jaa ahadukum al-jum'ata falyaghtasil, idan ɗayan ku zai tafi juma'a to yayi wanka.
Mm.
Anan abin da yasa, saboda a tsari na musulunci baya halatta ka ce kai ran juma'a ba za ka yi aiki ba.
Mm.
A'a, ba ka birge musulunci ba.
Na'am.
Yawa baka ci wa ya ake cewa ya ci musulunci goro ko?
Bai ciwa musulunci baki ba, ba ciwa musulunci albasa da baki ba.
A'a, ba ci ba. Yawa yau bai ci kyau ba Abubakar, ita nake nufi.
Na'am.
Baka birge musulunci ba, dan yadda misalin mishau zai ce ran Lahadi ba zai je wani aiki ba, ba zai je ofis ba, kai ma ran juma'a dan me ni dan juma'a zan tafi neman abinci na?
Na'am. Na'am.
To baka birge musulunci ba.
Na'am.
Abinda musulunci yake so, ran juma'a ka fita, in kai ma'aikacin gwamnati ne ka tafi ofis, in ɗan kasuwa ne tafi kasuwa, in manomi ne tafi nomanka, duk harkar ka tafi. Amma idan aka yi kiran sallah sai ka bar abin da kake ka taho sallah.
Mm.
To lokacin da aka zaka taho din, a lokacin ake son ka yi wankan. Kamar yanzu misali waɗanda suke a nan kamar kasuwa, to kaga idan daga nan za su taho, to kaga daga nan za a zo a yi wankan, nan za a yi ƙoƙari a samu ina za a yi wankan na tahowa juma'ar.
Na'am. Na'am.
Amma idan alwala ake da ita, to wankan an rasa shi. Idan an yi wanka daga gida aka taho da shi a wannan maganar, to babu wannan wankan.
Mm.
Kaga ba a ci abinci ba, ba a yi bacci ba.
Na'am.
Na fata mu lura, ba a ci abinci ba, a yi bacci ba, kawai saboda ba lokacin za a tafi juma'a ba. A'a, da aka fito kasuwa za a tafi, ko ofis za a tafi, ko gona za a tafi, ko kotu za a tafi.
Na'am.
Yawwa, sai wanne?
قال مالك.
قال مالك الإمام المذهب يتي ومن اغتسل wanda ya wanka yawmul juma'a ranar juma'a mu'ajjilan, wato da gaugawa, au mu'akhiran, ma'ana da wuri ko kuma a ƙarshe, wa huwa yanwi bi zalika ghusl al-jum'ati, yana nufin wankan juma'a amma da wuri wuri yayi, fa asabahu ma yanqudu wudu'ahu, sai abin da yake warware alwala ya same shi, falaysa alayhi illa alwudu'u, ba abin da ke kansa sai alwala, wankansa yana wa ghusluhu zalika majziyun anhu, wancan wankan da yayi ya isan masa. To kaga a nan Malam Abubakar bai shinkafa ana lura yawa, a nan kaga magana biyu aka samu daga Imamu na Malik. Magana ta farko, idan kai wankan juma'a daga gida ka tafi kasuwa, daga kasuwa ka taho masallaci, Wannan wankan bai yi ba. Idan kai wankan juma'a daga gida ka tafi ofis, daga ofis ka zo masallacin juma'a, to wannan wankan ba shi. Yawwa, saboda me? Saboda gini akan maganar wancan hadisin. Magana ta biyu da aka samu daga imamul mazhabi shine mutumin da ya yi wankan juma'a, cewa aka yi ran juma'a yi wanka, ai musulmi ya san zai je juma'a, saboda haka ya yi wanka da wuri-wuri ya yi ko a ƙarshe ya yi, to sai abin da yake ɓata alwala ya same shi, alwalarsa ta ɓaci, to wankan yana nan. To balantana ya ci abinci ko ya bacci.
Na'am. Wannan ya zama ijtihadi ne ke.
To ya zama ijtihadi ne na imami.
Tsayin magana.
Eh, yau ce ya ba da hujja da hadisi, wannan kuma ijtihadin sa ne.
Da wancan ya ba da hujja da Na'am.
Yawa, to shi yasa saboda haka za a ce a mazhaba ana da maganganu guda biyu, ga waccan ga wannan. Eh, an yalwata.
An yalwata.
Eh,
Akramaka Allah.
na mala Abdulkadir.
A nan ciki yake cewa ai zahiban laha qabala zawali walau yasuru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya
Ban fahimci me kake so ka ce ba.
Eh, ni kamar abin da eh, a ƙasa ne daga shekara.
A ƙasa ne? A ƙasa to ai ina son har underline na yi a gurin.
To.
Har underline ka gani, ka gani. Ai sai mutawalli Sha'arawi wai yake cewa in zai bayani akan abin da ya bi sai ce qataltuhu bahsan.
Na. Na. Na.
Ma'ana na yi masa daka daka.
Yawa.
Har underline na yi a gurin.
Na.
To me kake son ka ce?
Eh, daman maganar da ita ɗin mu'ajjalan ko mu'akhiran ko mu'akhiran.
Eh, na'am.
To sai na ga ya raba ne ita mu'ajjalan ɗin, ya ce ai zahiban laha qabala zawali.
Na'am. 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 Shine ai maganar idan ka duba zahirin abin da aka saba da shi a mazhaba shine abin da na faɗa ɗazu Malam Abubakar ko?
Na. Na.
Wankan juma'a kana yi ka tafi masallaci.
Na.
In kai wankan juma'a kai bacci ba wannan.
Na.
In kai wankan juma'a ko abinci ba a son da kai ka tafi.
Na.
To wannan magana ta biyu
Na.
wato akwai ta haka take.
Na.
Eh, akwai ta haka take. Amma la'alla Allah abin da shi ya faɗa a nan ne ƙila bai fito da abin fili ba.
Na. Na.
Na'am, ni ban gama wajen da kake hayin zaban kamsin.
Tara ta shida ce daga ƙasa.
Yau ka gani ko? A to ka gani man iktasala yawm al-jum'ati awwala nahari wa huwa yuridu bi dhalika ghusl al-jum'ati fa inna dhalika al-ghusl la yujzi fi fatih awwalihi wa la yakfi. Ko shine ai ko hatta yaga tasala li rawahi dalili zalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ai wannan hujjar na farko ne malam Abdul Qadir.
Na. A ina na ƙasa karam kallah da ɗan ƙasa.
To la yujzi awwaluhu la yakfi anhu hatta yaktasila li rawahi ko wa dalil zalika anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi hadith Ibn Umar fi rawaituhu an nafi'in anhu idza jaa ahadukum aljum'atu falyaghtasil fa'allaqa al-ghusl bil maji'i lil jum'ati fayufidu anna شرط اتصاله بالذهاب إليها لأن المؤلق على شيء إنما يوجد إذا وجد وهذا استدلال جلي.
Na. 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 Na.
Mu ce gaba.
Ai.
Ya ai wannan abin da nake cewa rikin Malam Qadir ai magana ce ta farko ta imami.
Na. Na.
Abin da nake so dawo nan ka gani.
Na.
Wa manigta sala ai Malam Abubakar shi ya fahimci maganar da yake cewa to wannan ijtihadi ne na imami tunda wancan ya kawo hadisi amma wannan bai kawo hadisi ba.
Na. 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 Na.
Ai magana ta biyu duba shafi na gaba.
Na. Na.
Wa qala maliku ya ce wa man iktasala yawmal juma'ati mu'ajjilan
Na.
aw mu'akhiran.
Mm.
Kaga mu'ajjilan aw mu'ajjilan da sauri ko a ƙarshe, ai haka yake, ai an fahimta.
Na. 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 Na fahimta.
To saboda haka wa huwa yanwi bi zalika ghusl al-jum'ati in yayi shi da wuri din kenan.
Na. Na.
To fa asabahu ma yanqudu wudu'ahu Falaysa alaihi illa alwudu wa ghusluhu zalika majziyun anhu.
Na'am.
Ai magana biyu ce.
Na'am.
Yawwa, ai shi yasa ne bayani nace har na tada malam na taɓa Malam Abubakar mai shinkafa nake cewa a nan ana da magana biyu.
Na'am.
Yawwa, ya fito aiko?
Eh, alhamdulillah.
Yawwa, eh. Yayi ai Malam Abubakar ko? Yawwa, to sai wani.
Sai babu.
Babu malam ne ya zama in ya kwanta masa.
Na?
Mun ce malam ɗin ya zama dai ya kwanta masa.
A Malam Abdulkadir.
Na ai na fahimta alhamdulillah.
Ya fita.
Yawwa, ai abin da yasa nake zaton wato bai magana farko ya riƙe, to ta biyun ce bai.
Yawwa. Na.
Yawwa, ai shi yasa tun ɗazun na koro su gaba ɗaya, saboda in aka zo kansu kawai sulu za a yi.
Na'am.
Gangara kenan.
Gangara kamar na bugar ahalin gaban sara Hausar da wuri. Babu ma ja'a fil insati yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu.
Na'am.
Babu kenan na abin da ya zo fil insati a cikin kawaici yawmal jumu'ati ranar juma'a wal Imamu alhali liman yakhutubu yana huɗuba. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت. حدثني يحيى زنتدني عن مالك دغ إمام المذهبي عن أبي الزناد دغ أبي الزناد عن الأعرج دغ مالك أعرج an Abi Hurairah ya karbo daga Abu Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza Allah tsira da amin tabbata gare shi kala ya ce idza qulta li sahibika in kace da wanda yake kusa da kai.
Na'am.
Yawa, idza qulta li sahibika in kace da wanda yake kusa da kai amsut da Allah mala aishu aishu to fa kalla gauta wato ka zo da wasa.
Na'am.
Yawa, ka sa wasa cikin harkar juma'a. Eh, na
To aka makallahu. Idan na yi ishara.
ai ko me za ka yi ba haka ake so bayan labai.
Na'am.
So ake kawai ka sa liman gaba ka kasa kunne ka ji me yake yi. Shi wanda yake ɗin ai ɗin kowa da natsuwar kowa ita za ta ja hankalinsa gaidai na abin da yake san abin da yake ba daidai ba ne.
Na'am.
Ai tunda aka ce kada a yi maganar lokacin da zaka ce da Allah ya shiru to ka ja hankalin wani kuma ya daina sauraron liman. Kaga an yi uku babu kenan.
Aka makallahu ba
To yalla bai.
cewa na yi idan aka yi ishara, kamar yanzu idan maka ishara da hannu kawai ina nufin ya
Ai in dai aka ce ana zaune ana sauraron liman ya saurara ka je labai.
ba magana ne.
In dai aka ce an zauna a masallaci ana sauraron liman kowa in banda na sahu na ɗaya da na biyu da na uku kowa so ake kurawa liman ido. Amma banda na sahu na ɗaya da na biyu da na uku waɗannan ba a son su kurawa liman ido. Yawwa, su ba a so su kura musu ido amma duk ragowa kowa so ake bashi kulawarsa.
Na'am.
To an ba da kulawa gaba ɗaya kai ka ce da wani ai ka ja hankalin wani me saboda haka kada a yi tun da shari'a ta ce kada a yi. Eh,
Ai akara makallahu.
na'am, to mala na muna jin ka Malam Bakwai. Na'am.
Na'am.
Yawwa, to yayi ki Malam Abubakar mai malam Alkazi yake sai.
Wato ƙarin bayani zan wa malam.
Na'am.
Malaman communication sun ce duk abin da zai nuni a kan a yi ko a bari daidai da masallaci.
Na'am. Eh, ka gani yalla bai, ka gani ai in dai shari'a take kada a yi kaza to a ce an ji an bari.
Kuma ga hadisin man masal hasa,
To gashi wa man masal hasa ba magana ba ne amma mutum ya taba yana wasa da tsakuwa ka gani fa kallaga.
shi ma ba magana ba ne. Laga.
Wato Malam Abubakar abin da yasa mai shinkafa ba a so wanda yake sahu na ɗaya da na biyu da na uku su kura wa liman ido
Na.
saboda limamai kala-kala ne ba ya da iya jura ƙura ido.
Na'am.
Shi yasa ma shari'a ta ce a haɗa da sanda,
Na'am. Na'am.
a haɗa da sanda.
Aka ƙarfafa cewa sunna ne liman tafi da sanda, saboda ba a san irin ƙarfin halinka ba idan mutane suka yi fesin ɗinka. Wani ba ruwansa da sanda, tsayawa zai kawai kamar yana magana aji, kawai maganarsa zai yi taryan taryan, babu in mutum miliyan zai haɗu ba zai dawo ba. To amma wani idan musamman na kusa da shi suka kura masa ido, sai zaton ko kuskure yayi ko kuma wata ishara ake masa. To saboda haka na ɗaya da na biyu da na uku kada su rinka kura masa ido, yawwa, amma na baya can to su ba shi kulawa, to shine abin da ake so. Eh, wannan ita ce hikima. Yawwa, Malam Abubakar. Na'am, na'am.
Kuma malamai na cewa sahun farkon da na biyu da na uku ai mafi yawa malamai ne.
Na'am. Yawwa, to ka gani, kaga duk malamai ne, domin ulun nuha su ake so zama kusa da liman, waɗanda da za a samu wani abu ya faru in yayi haka zaki ni wallahi ba mene maka sai kaga ba magana. Liman alwallarsa misalin ya samu ko alwala ko habo ko wani abu dai ko rashin lafiya yayi haka, mutum ya ce to ni ne maka, sai kaga ba magana. Amma idan malamai ne waɗanda suke bayansa da yayi haka, to dama an gane da yayi gaba gaba zai yi, to sai a zo a tsaya gurinsa. Eh, to shine. Yawa yawa, to kaga idan misalin wanda ya fi shi ilimi ya kura masa ido, sai ce to ko kuskure ne ko sai rikice, sai rikice. Eh, to shi yasa sahu na ɗaya da na biyu da na uku ba a so su kura wa liman ido. Eh, amma ya to su kura masa ido. Yawa.
Kan kala kuwa sai su ba liman arwa, sai su ba masa arwa.
Na?
Sai a sama arwa.
Menene arwa?
A kura masa ido shi ne arwa, a sa mutum arwa ya rikice.
A'a, yo ai na yi bayani zaki, mutane yadda Allah ya yi su, wani ka gane ko yadda Allah ya halicce shi, idan za ka haɗa masa duk duniyan nan zai tashi maka magana kyam, haka Allah ya halicci ‘yan mazan. Wani kuma idan magana ta kai mutum 15, to haka za ka ga jikinsa yana rawa, ba zai iya ba. Wani kuma idan aka ce aka tara masa malamai, to shi kuma ba zai iya magana ba. To mutane haka Allah ne, ba wata arwa, halitta ce ta Allah, kowa da yadda Allah ya shi. In ya baka ƙarfin hali to baiwarsa ce daga halittar ka ne, in bai baka ƙarfin hali ba daga halittarsa ne, yadda ya halicce ka haka zaka zama, ba wani arwan mutum. To ko ba ka wala Abubakar?
Shi ne ba. A haka ne ana mun zauna da wani ɗan uwa.
Yawa, abin da Allah ya ce a yi, ai dole in sa za a yi. Allah ne fa ya ce a yi, a yi huɗu bannan, kuma ya ce a saurara. Yawa, na mai Malam Abubakar ke zai ce.
A na ce akwai wani ɗan uwa ɗalibi da muka zauna shi a makaranta.
Na'am.
To ya faɗi shafi kawai inda za a yi masa karatu.
Sai kasa.
Sai ya kasa, sai ai karatun an da sannan ya nemi wani can ya bita masa, amma shi dai ba zai faɗa ba, jikinsa rawa yake.
Subhan, subhan. To ka gani, haka Allah ya yi shi, ba wani abu ba ne, halittar ce haka.
Eh, ba
Darasin allon nan sai ka ga mutum yana haka da alƙalami.
Eh, to sai wanne?
Na lokaci ya
Lokaci yayi? To mun samu wajen kwana?
an samu an zo gaba ai.
To.
Ina ne gaba? Ina kwana?
Wa haddasani an Malik.
To.
An sa'alaba.
Eh, an salaba ƙwarai.
To, amin amin. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما له آمين آمين. الحمد لله.
Za ba shi kashe ku?
Bai baki baki.
Idrisa, kashe.
So nake in dai zai yiwu, ban san DVD ba, ban taɓa siya ba, ka gane ko? Nake so in dai na siya, in dai bai tsada ba, gaba ɗayan waɗannan nake so in ba.
Ko kuma.